Graduation ɗin yara na graduation ɗinmu na Islamiyya karo na takwas. So mun samu maximum support daga wajenka, wakilai sun je kuma mun ji daɗi sosai. Don a tarihin makarantar ina ga kai ne mutum na biyu wanda aka ba mu abin nan ka ansa gayyata mu sosai cikin manya da muke tare da su. Hakan ya sa muka ce in Allah da mu kuma za mu ba da gudunmawar da za mu iya na addu'a da kuma participation a cikin movement ɗin tafiya da izinin Allah.
Assalamu alaikum. Muna godiya da kulawa da mu da aka yi. Domin a irin wannan yanayin lokutan ka ƙwararru kuma muka aiko takarda, shi ma takarda a ƙwararren lokaci. Alhamdulillahi, mu kai ka zo mana, tunda wakilci ya zo kuma kowa ya ga wakilci na kuma mun ji daɗin wakilcin nan. Hakan ya sa muka ce to bari mu ɗan yi wani abu da za mu nuna mun gode. Sannan kuma muka ce bari mu zo mu nemi damar da mu zo mu gaisa da kai mu kuma yi godiya. Sannan a wakilcin da aka yi, aka ce a yadda kake tafi da al'amuranka shine kana yi don community su amfana. Duk abin da za ka yi, za ka yi don community su amfana, ba individual. Sai muka ga cewa tun da haka ne, muna da abubuwan da za mu zo mu sanar da kai, challenges da suke damun area namu. Sannan kuma a taƙaice, yanzu tafiyanka ita ce tafiya ta farko mu da muka san da ita a unguwa. Kuma shi wannan jami'i naka, wakilinka na unguwan nan, to tsakani da Allah ya yi bakin ƙoƙarinsa kuma yana yi. Yana yi don yana da ƙungiyar matasa da mata wadda yake tattaunawa da su akan harkar tafiyar nan. Hakan ya sa shi ma ya faɗo wajenmu, muka ce to muna da gudunmawa da za mu ba da tun da shi namu ne. Kuma ya ce to mu rubuta takarda mun gayyata wanda muka ɗauke ta za mu yi gabatar maka, na san cewa insha Allah in ba wani dalili ba za ka zo da kanka. To alhamdulillah ka zo, tun da saƙo ya zo, wakili ya zo, wakilai kai ba ma wakili ba, wakilai sun zo kuma sun faɗi schedules ɗin da ya hana
ka Ya sa ba samu zuwa ba. Personally, I wanted to come there.
Ƙwarai da gaske, kuma sun faɗi haka. Kuma a lokacin nan sarakunan mu suna wurin, manyan limaman mu suna wurin, wadda sun ji daɗin wannan, har ma bayan an tashi suke tambayan mu, shin waye kai? Muka tsaya muka musu bayani. Yanzu ma wannan tafiyar da muka yi ƙarƙashin wakilcin su ne, saboda jin daɗin da suka yi, sun yaba sosai. Shi ainihin sarkin namu ma, duk da yake gwamnatin baya wancan ta ɗan dakatar da su, to da shi aka so a yi tafiyar nan, to ya yi tafiya shi ma, ya je Kafanchan. Ya yi tunanin cewa ko zuwa gobe ne, sai aka ce ai ana yi wa ya ce to da Allah a zo a wakilce shi kuma a gaya maka godiyarsa. Makarantar, kamar yadda bayani ya gabata, an fara ta don tallafi. Don in ka dubi community, kamar area ce ta marasa ƙarfi. In ba yanzu da gwamnatin da baya ta buɗe hanya, ta yanka filaye, ta ba da offers, manya suka ɗan kewaye wurin ba, Suka shiga.
Fara shiga.
Gaskiya community ne na talakawa, waɗanda a area wurin primary school ƙwaya ɗaya ne tal. Idan ba wannan ba, to sai dai ka ga Yusuf Ɗan Tsoho cikin GRA
Sannan kuma ba kowa zai iya zuwa ba.
Kuma ba kowa zai iya zuwa ba. Haka yaran mu suke ta zirya da ƙafa, a je a dawo, a je a dawo. To Allah ya taimaka muka samu wannan na cikin unguwa, sai aka rage wasu suka matsa can. To, a hakan sai aka zo sai aka ba mu secondary school a wurin wannan primary ɗin.
Wai ba da secondary ba ne ko?
Gwamnatin baya.
Na baya shi El-Rufai ke.
Suka ba da secondary school kuma suka gina, suka yi komai. To duk da haka, ka san irin rayuwar tamu ta da, ba a yi tunanin development zai kawo wurin haka sosai ba cikin ƙanƙanin lokaci, sai ba a samar da isasshen Fili.
Sai aka yi sake. fili ba. Maimakon a kange.
Maimakon a kange.
Sai ba ku za ku ɓaci.
To yanzu dai inda aka bar mana bai da girma sosai, saboda haka nan ne firamare da sakandare suke.
A can wurin.
To wannan dalilin ya sa mu ma da muka ga haka sai muka ce to tunda gwamnati ta yi ƙoƙarin ta nan, mu ma bari mu zo mu ba da namu gudunmawa. Muka zo muka buɗe daga renting shago, student uku muka fara. Wasu student ɗin ma 'ya'yanmu ne don a gari, sannan sai 'ya'yan sarki, akwai 'yan sarki guda wanda ya sa a lokacin. To alhamdulillah, tafiya ce tafiya, yanzu muna da ɗalibai aƙalla 300 yanzu haka. Amma ina so in tabbatar maka da cewa, ranka ya daɗe, cikin 300 ne, 100 ke biyan school fees complete.
Da sauran?
100 kuma marayu ne, dama mu don su muka yi. 100 kuma less privilege ne, wanda ba su da ƙarfi, wasu ma half fee ɗin suke iya biya.
Duk category marayu ke.
Duka sun faɗa cikin category marayu. To da taimakon Allah da mutane suka ga irin ƙoƙarin da ake yi, sai sa muka ta samun Support da ɗaliban kuma suka zo suka cika.
support.
To yanzu haka muna da center na junior WAEC, muna ta ƙoƙari su ba mu center na WAEC. To duk abin da za mu yi na takarda mun yi, abin da ya rage mana sai suka ba mu conditions nasu cewa sai an samu ICT, a samu hall, a sa
Standard. Standard. Part of the requirements nasu.
part of The requirement nasu. To yanzu shi ne ya riƙe mana gwiwa muka kasa motsawa. To amma ta bayan ginin makarantar wani ɗan fili da muka siya, to muke tunanin ta cikin makarantar za a iya buɗe mar ƙofa, muka samu muka gina can, sai ya zama hall, ya zama ta baya inda ma ɗalibai ba za su damu wanda suke cikin wurin ba. To daga baya muka sake siyan wani wuri, muka yi secondary section senior. Akwai wani gida tsakanin tsohon makarantar da sabon da muka siya, akwai gida ɗaya. To wannan gidan da fari mun yi a saida mana. To wata mata ne take ta sai wurin ta yi gidan pure water. To dalilin da bata saida mana ba, don ta tashi sayarwa muka ce muna buƙata. To akwai ɗan matsala tsakanin mu da ita, inda ta aje tankinta na ruwa sai ya zama to ta manna shi da ajujuwan mu. To komin rani za ka ga ruwa na floating cikin class inda yara ke zama.
Saboda yana cika da
Saboda yana cika da ƙasa. To wannan da muka nemi ta ɗan canza mu abin wuri ko kuma a san dabara da za a yi kan ruwan ya shigo, shi ne ya zama matsala tsakanin mu da ita, har ta kai ƙarar mu wajen sarki. Sannan sarki ya zo ya address issue ɗin, ya nuna ita ce ba ta yi daidai ba, don shi ya bata wurin. Kuma muna da ƙafofi guda uku huɗu baya, amma da ta zo sai ta haɗe, sai ta manna da gini. To wannan dalilin ya sa muka taso muna so, sai ta ce ba ta sai da mana. To confirm ta sayar mu wasu. Su ma dai yanzu da za su pure water, to da suka ji wannan issue Sai suka bar magana, sai suka mai da shi kamar gidan haya.
sai suka bar.
Mun ɗan samu labarin cewa still wanda suka siya mutum da ba za su pure water ba, za su saida. Sai aka zo aka gaya mana, muka ce bari mu ɗan yi ƙoƙari tukuna mu gani in muna da halin hakan sai mu shiga, in babu hali ba za ka shiga ciniki ba ka da Abin da za ka yi a kai ba.
abin da za ka yi.
To wannan shi ne. Sannan gwamnatin baya, kamar da na faɗa, ta dakatar da wasu sarakuna da hakimai daga kai. To mu ya shafe mu kuma tsakanin da Allah ranka ya daɗe. Gaskiya sarkin mu duk mai girman sarki, duk sarakunan da suke yanzu ko a zamanin shi Malam Nasiru El-Rufai, shi kaɗai ya ɗaga mu tuta, ba a taɓa samun shi da mutum ba.
Dan a lokacin nan sun zo maganar filaye, ana ta samun rigingimu, waɗansu sarakunan ma tun kafin ya dakatar da su, waɗansu ma an sauke su saboda involvement nasu cikin matsaloli na filaye da wasu mutanen Kasauda.
Shi me yasa aka sauke su? Yana ɗaya daga cikin wayannan hakiman da aka zubar ne gaba gaba ɗaya, har da wasu wurare da ƙauyukan Zaria da
Wanda aka zubar gaba wanda ya ce ƙauyukan duk waɗannan.
Duk lokacin ne.
Duk lokacin ne. Shi abin da ya affecting ɗin shi kenan.
Ok, ba laifi ba ne.
Misconduct ba, a'a, ba laifi ne ba. To shi ne muke roƙo mu a wajen mu, da yardan Allah kai ne sanata.
Insha Allah.
Insha Allah. Wallahi mun riga mun concluding, da yardan Allah kai ne sanata. Allah yana jin roƙon bayansa. Kuma muna ta yi. Ba yanzu za mu yi ba, tun da maganar ka ta shigo mana, wallahi muke ta ƙoƙari.
In fact, a area ma ba mu da office na 'yan siyasa sai zuwan Malam Sulaimon.
Yawwa, gaba ɗaya sauran jam'iyyun ma ba wani Ba office.
Babu wani office na 'yan siyasa gaskiya Sai zuwan shi.
Rashin cikin ɗin nan su sun san tun da in an zo zaɓe kawai za a yi zaɓe ne, kuma waye ɗan takarar, sai abin da aka yi a wuce wurin.
Sai abin da aka yi kawai a wuce kawai. Ba ra'ayi.
Ba ra'ayi. To sai zuwan shi, shi kuma sai ya zo sai ya kawo ofis. To wannan abin ne sa ya yi jinjarin mutane cewa to ai ga jam'iyya ta. Saboda haka wannan muke fata da roƙo, idan Allah ya ba da nasara. Don mun samu labarin wasu sun je kotu cikin dagatan da suka aka sauke su, wasu kuma kotu ta ba da cewa a yi.
Akan wannan
Muna roƙo idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kai mu lokacin,
A duba wannan magana.
A duba wannan magana.
Ka sauka.
A taƙaice.
A gurguje. Ka yi magana guda biyu masu muhimmanci sosai, amma zan fara daga na ƙarshe. Maganar sarauta, ina da masaniya. Mun ɗan yi maganan kuma ina da tabbacin cewa gwamna Uba Sani yana duba maganan. Kuma Allah ya na ji za a recalling nasu. Yauwa, ban ma tsammani sai an je wani kotu an ɓata lokaci ba, amma akwai wannan tunanin a kansa. Ina da wannan masaniya tabbas. Dan na yi magana kwanakin baya, daga cikin wanda aka sauke akwai wanda yake kamar yaro na ne a Zaria. Shi ma ya abun ta same shi, ya mun maganar can, Allah ya yarda zan yi magana. Kuma na yi magana one of those occasions da gwamna tun wani shekara da yawa. Ya ce maka in damu za su yi consider. So ina da masaniya kan wannan, Allah ya yarda za a recalling su, za su dawo. But however, zan sa magana a raina, duk lokacin da samu dama zan ja hankalin gwamnan masa tuni a kai. In Allah ya yarda, na farko kenan. Magana na biyu, kun yi magana akan, was there any previous pledge ran da suka yi wannan taron na baya?
Shi ne muka yi kace mu ƙara mun sa mata za a samu.
100 ne ko? Masha ta ba su yanzu. Yake ba su da 50,000 kuma na transport. Let me add up to say, shi magana filin da kuka yi, ya kuka yi da mai filin da sarkin ne? Ko nawa yi?
Ai ya riga tun da ya riga saida.
An riga an sayar, Ya fita nasa.
Ya fita.
Ok, wanda ya sayar ne yanzu ke sai sayar kuma. Nawa aka sayar?
A lokacin da sun siyar miliyan 5.
Ok.
Amma ta riga ta gina.
Ok, ta gina, a ya wuce haka yanzu.
Ta gina.
Ta gina don akwai 'yan haya ma a ciki.
Yanzu haka. Ok, subsequently dai.
Ko da gidanmu ne?
Allah ya kawo ku.
Gidanmu ko? Mu ne muke haya ciki.
Ku ne ma kuke haya, za mu kore ku kenan. So za mu ci gaba da samun interface, zan yi tunani a kai. In Allah ya yarda nan ba da jimawa zan sake neman ku mu duba, saboda akwai hadari a ce ana da community ana wasa da kuma harkar ilimi na yara.
Na yara sosai.
So in ba ɗinke shi da wuri ba, to wannan kwamitin gabaki ɗaya, Allah ya kiyaye, ba za ta yi kyau Eh, musamman ma kuna baya.
Eh, zai zama ba za ta yi kyau ba. Muna baya sosai.
To Allah ya sa muna da gwamnati yanzu na gwamna Uba Sani mai saurara, mai ji, mai kuma tunanin abubuwa irin wannan. To na tabbatar muku za mu duba mu gani, kuma Allah ya shi ba zai zama one of the things da zai tabling. Abu ne ordinary ma ni zan iya ni kadai. To but abu, let us take time. Abun gwamnati na gwamnati, bayan da za ka yi kai abun da ba naka ba ne, kar ka yi gaggawa kai wani abun da za ka zo kuma ka canza tunanin gwamnati a kanka da wani abubuwa. Amma na muku alkawari da albishir cewa we will look into it. A samu makaranta mai kyau a yi setting a wurin, a nema fili a yi setting standard makaranta. Zan yi magana. So shi.
Shine bayani na for today. Ina muku maraba da zuwa, ina kuma ƙara jinjina muku, kuma na ji daɗi wannan alƙawari da kuka yi mana lokaci tun kan mako ɗin kuna da kuna ta kuma kusan kowa ba sai mu. So ku sani Allah da za mu riƙe amana, ba za mu ci amana ku ba, kuma Allah yadda za ku ga tsari daban-daban da aka samu. Na gode sosai. Shugaba, ina miki maraba da zuwa. Mun gode sosai. Masha shi kenan. Na gode.
Halima, Yarima Shatima, angon Hajiya Fatima, Rimi adon gari, Kyauro adon.